Jama'a, salamu alaikum, sunana Abdulaziz Adili Toro ga takaitun labaran Afirka. Za mu fara da Chadi, inda aka kashe akalla mutane biyu, wasu 27 kuma suka jikata yayin zanga-zanga neman mayar da mulkin ƙasar ga farar hula bayan da sojoji sun karɓe ikon ƙasar bayan mutuwar shugaba Idris Deby Itno a makon da ya gabata. Bari mu a Somalia, inda a jiya Litinin masu zanga-zanga suka mamaye titunan Mogadishu, babban birnin ƙasar, inda suke nuna adawarsu ga tsawaita wa'adin shekaru 4 na shugaba Muhammad Abdullahi Muhammad. Sai kuma Burundi, inda aka saki fursuni kusan 1000 daga babban kurkukun Mpimba da ke Bujumbura. Wannan kuma wani matakin farko ne na yin afuwa daga shugaban ƙasar da nufin magance matsalolin gidajen yari. Da ƙarshe kuma sai Kamaru, inda wata ɗaya bayan nasarar da ya samu a kan Ba'amurke Stipe Miocic a Las Vegas, shahararren zakaran damben na Kamaru Francis Ngannou ya isa Duwala, inda aka yi mushi babbar tarba.